Naziru. Sannan ya ce da mu siwa hubba alil Mustafa wa sihabihi wa man kana siddiqan mata hasal haqqu. Ka san babanmu Balarabe ne, Shehu Ibrahim ai Balarabe ne irin na kwaddin nan. Me yasa dan Madina ya zama silent ba ne dan Makka? Wallahi wannan yana cikin abin da ya haɗa mu da kakannin 'yan izalan duniya. Su waye kakannin 'yan izalan? Wahabiya mana. Ba su ba ne? Ba su ba ne? Eh, wannan ne ya haɗa mu rigimar da su. In suka ɗauki littafin ubanmu sai su ga ilimi zube. In suka duba hotonsa sai su ga baki mai walƙiyan baki. Ina abin da ya rikice musu ne? Nan ne abin ya rikice musu. Nan ne suka samu matsala. Ga karatu zube daga wa? Daga wani mutumin Afirka mai walƙiyan baki. Siwa hubbi alil Mustafa wa sihabihi wa man kana siddiqan mata hasasal haqu. Shehu ya ce da mu, tunda ba zai yi mai hankali ya so wani abu ba Annabi Muhammadu ba, kar ka so kowa sai Annabi Muhammadu, kaji? Sai ce siwa hubbu alil Mustafa, bayan Annabi Muhammadu wanda Shehu Ibrahim yake baka shawarar ka so su, su ne alil Mustafa, ai mutanen gidan Annabi Muhammadu. Su waye wannan mutanen gidan Annabi Muhammadu? Su ne Ali Aliyu da Ali Jafar da Ali Aqil da Ali Abbas, ashabul aba'a, ko in ka gana ma ashabul iba'a, mazowa aba'a, ai mazowa ma yafin rannan, su ne alayen Mustafa, ai su ne ɗiyan gidan Sayyidina Rasulullahi. Su kam san su son Annabi Muhammadu ne. Shehu Ibrahim ke gaba da wani magana. San su son Annabi Muhammadu ne. Na su waye ɗiyan gidan Annabi Muhammadu? ‘Ya'yan Sayyida Fatima. ‘Ya'yan Sayyida Fatima. Wa'annan ‘ya'ya na Sayyida Fatima su ne jikokin Annabi Muhammadu. San su son Annabi Muhammadu ne. Ɗayan fa ƙin su wai nake so da idan son su son Annabi Muhammadu ne, ƙin su fa, ƙin su fa. To
Da gaske.
Alayen manzon Allah, ‘ya'yan gidansa su ne ‘ya'yan Sayyida Fatima. Annabi Muhammadu ina cewa dukkan annabi Allah ya ɓoye zuri'ansa a cikin tsatsonsa sai ni kaɗai, sai ni kaɗai. Kamar an ce ya Rasulullahi, sai kai kaɗai, kai ina aka ɓoye naka tsatso? Yace zuriyati fi ma baina Aliyin wa Fatima. Nawa ‘ya'ya suna nan tsakanin Sayyida Ali, Sayyidi Ali da Sayyida Fatima. Nan Allah ya aje. Duk abin da Ali ya haifa ba ɗansa ba ne, ɗan Annabi Muhammadu ne. Duk abin da Fati ta haifa ba ɗanta ba ne, ɗan Annabi Muhammadu ne. Shi ne yasa da aka tambayi Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami wa Nibrasul Jinani ma ma'anar Kautsar? Allah yana cewa inna a'tainaka al-kautsara. Ya Shehu, ma ma'anar kautsar? Mu ne muka baka alkautsara. Mu abin da muka sani kafin zuwan Shehu Ibrahim, ma'ana alkausara wani kogi ne a lahira. Wannan kogin Allah kaɗai ya san na menene, na madara ne, na zuma ne, na giya ne, farar ruwa ce. Kai, wani irin kogi ne? Allahu a'lamu bi muradihi bi tilkal bahr. Amma dai adadin kofin da ake shan ruwa a kogin, ina bakin kogin, adadin kofin da ake shan ruwan nan 100,000 da 20,000 da 4,000. Wasu malamai suka ce a adadin kofin adadin taurarin da ke sama. Sai dai wannan ruwa na alkausara kowa ya sha shi, ana shan shi ne kafin a wuce aljanna, kowa ya sha shi bai ƙara jin ƙishin ruwa. Wannan shi ne abin da muka sani kafin baba ya zo. Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Da baba ya zo aka ce masa menene alkautsar? Ya ce alkautharu Abna'i Sayyida Aisha wa hum abna'i sayyidi Rasulullah. Alkausar su ne 'ya'yan Sayyida Aisha, su ne jikokin nan na Annabi Muhammadu, 'ya'yan Sayyidina Ali. Wa'annan su ake cewa alkausara. Shi ne Allah ya ce inna a'tainaka alkautsara, mu ne muka baka alkautsara, ai mu ne muka baka yawan 'ya'ya. Ba wanda ya kai Annabi Muhammadu 'ya'ya a duniya. Nazara ne in ka koma ka dubi 'ya'yan Sayyida Fatima, ba wanda ya kai Annabi Muhammadu 'ya'ya a duniya. Shehu ya ce san jikokin Annabi Muhammadu ina cikin son Annabi Muhammadu. Shine yake cewa, sai manzo Allah yake cewa da mu, Allah Allah fi ahli baiti, na gama ku da Allah, ku ji tsoron Allah ga 'ya'yana.